بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وآمن به ووالاه. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود، إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله، قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة، أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون، فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ويوم نحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau, Allah shi karɓa, Allah kuma ya ba mu ikon taskace aikace-aikace na alheri a cikin kwanakin wannan wata mai albarka, mai daraja, mai alfarma, wanda Allah Ubangiji yana ninninka ladoji ga bayinsa, kuma haƙƙin kowa da baye-baye da kyaututtuka iri-iri. Babban nasara ce a wannan azumi, wato a samu a yi shi lafiya. To, kamar yadda dai mun sani, kissan ta fara daga قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana yadda aka halicci halitta, yadda Ubangiji ya fara halitta, yadda ya tsara su kamar haka. Shi wato Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce, wata rana muna tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kama hannuna daidai tafi inda ana samun yatsu. Sai ya ce mini, ya kama yatsa na ɗaya, ya danne, ya ce mini, Allah Ubangiji ya halicci ƙasa ranar Asabar, Ran Asabar ya halicci ƙasa gabaki ɗayanta. Sai ya halicci a cikinta duwatsu da abin da ya taskace a cikinsu na taskoki iri-iri na arziki ranar Lahadi. Kuma ya halicci itatuwa da ciyayi da tsirai ranar Litinin. Kuma Allah Ubangiji ya halicci abin da rai baya so, makruhi, duk wani abu da rai baya so, wato duk dai abin da za a ce ba kyau, Allah halicce shi a ranar Talata. Haske kuwa duk da sasanninsa da bambance-bambance nashi, Allah halicce shi ranar Laraba. Allah Ubangiji kuma ya yaɗa, wato ya halitta, ya yaɗa dabbobi ga baki ɗayansu, wato a ranar Alhamis. Larabawa sun ce dabba farko dai a urfi, an ce dabba suna nufin jaki, jakuna. To amma a nan ba a jakuna ake nufi, duk dabbobi ciki shanu, awaki, tumaki, raƙuma, da dai duk wani abu mai tafiya bisa ƙasa da ƙafarsa. To duk sun shiga a cikin wannan. Allah halicce su ban da fa ɗan adam. Allah halicce su ranar Alhamis. Sai halicci Sayyidina Adam alayhi salam shi kuma ranar Juma'a a sa'a na ƙarshe a cikin rana, wato sa'an ƙarshe daga sa'o'in ranar Juma'a, a ciki aka halicci Adam alaihi salam, wato tsakanin da la'asar zuwa faɗuwar rana. Shine lokacin da wato Allah ya halicci Adamu alaihi salam. A wancan cikin ya halicci waɗannan halitta duka cikin kwana 6, amma ba gajiya, bai gaji ba. Ubangiji ya halicci waɗannan abubuwa duka bai ji wahala ba. Me yasa? Domin duka faɗi ne, kalma ce na faɗa, sai abun duka ya wanzu. Kun fayakun. Wayannan abubuwa duk dai kuma da lokuta ɗin da ya bambanta saboda ya koya mana idan za mu yi abu dole mu tsara abubuwan mu haka, mu ba kanmu lokaci, mu yi cikin tsanaki da kuma nutsuwa saboda abun ya yi kyau kuma ya daidaita. Allah ya taimake mu. Hadisin nan yana daga cikin baƙonnin hadisai da suke cikin wato sahihi. Saboda haka wasu malamai sun yi magana kansu. Sai Muslim da Nasa'i su suka ruwaito shi daga hadisin Ibn Jurayj. Haka kuma sun ɗauke shi dai hadisi ne wanda yake Bukhari ya allala shi a cikin tarihinsa. Saboda haka ta'lil ɗin sun ɗauka kamar shi ma wani abu ne wanda dai zai taɓo sihhar wannan hadisi, kamar yana daga cikin Isra'iliyat. Don su Yahudawa sun zo a Madina, sun zo wurin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin nan na Abdullah ibn Abbas. Yace suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce masa, sammai da ƙasa yaushe Allah halicce su? Suna nufin duniya, yaushe Allah halicce ta, kuma halittar da suke cikinta ya aka tsara su? Shine wai Annabi sallallahu alaihi ya ce musu, Allah ya halicci ƙasa ranar Lahadi, ranar Litinin da ranar Lahadi da Litinin, kuma ya halicci duwatsu ran Talata, saɓani abin da muka faɗa ɗazu fa, da kuma duwatsu da abin da yake cikinsu na amfani amfani. Kuma ya halicci ranar Laraba, wato itatuwa da ruwa da garuruwa da dai duk wuraren da wato umran na dukkan wato samun wato gari ta cika da mutane da kuma garuruwan da suka watse. Wayannan abu guda huɗu ne. Sai Allah ya ce, "Qul innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha في أربعة أيام سواء للسائلين. Ga wanda ya, wato jawabi ne ga wanda ya tambaya. Wa khalaqa yawm al-khamis, a ranar Alhamis kuwa ya halicci sammai, kuma ranar Juma'a ya halicci taurari da rana da wata da mala'iku, zuwa dai wato awoyi guda 3 a ranar Juma'a. Saura wato can ƙarshe sai a ya halicci a sa'a na farko daga ukun nan a ajal na mutane, wato lokuta na wanzuwan abubuwa ko aukuwan abubuwa, ciki har ajalu na mutane, lokacin da mutum zai mutu ko kuma lokacin da wanda ya, wato lokacin da zai mutu in ya mutu. A cikin sama, wato sa'a na biyu kuma, Allah Ubangiji duk wani cuta ko wani abu wanda zai sami mutane na wahala a cikinta Allah halitta. A na uku kuma aka halicci Adam, kuma ya zaunar da shi a cikin aljanna, kuma ya umarci Iblis ya yi mishi sujada. Iblis kuma abin da ya faru kun sani, sai ya fitar da Adam alayhi salam daga, wato daga abin da yake ciki, shi kuma a ƙarshen sa'a. Yahuda suka ce, "Menene kuma ya Muhammadu?" Suna fushi sosai. Sai Allah ya halicci, wa laqad khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub fasbir ala ma yaqulun. To wannan hadisi dai Ibnu Jarir ne ya kawo shi. Ibnu Jarir ya kawo shi, amma isnadin shi mai rauni ne ma sosai. Wato ya kawo cikin tafsirinsa, isnadi dai mai rauni ne wanda ba za a dogara da shi ba. Kuma shi Ibnu Hajara al-Hafiz ya faɗa cikin sharhinsa na Fath al-Bari, ya ce hadisin nan Abdurrazzaq shi ma ya ruwaito shi, Hakim a cikin Mustadrak shi ma ya ruwaito shi daga hanyar Abi Sa'ad al-Baqqal da wannan siyaki da aka gani. Kuma Hakim ya ce wai wannan hadisi isnadinsa sahihi ne, sai dai Bukhari da Muslim ba su ruwaito shi ba. Wato Zahabi kuma bai bar shi ba, ya bi bayansa da bayani cewa shi Abu Sa'ad al-Baqqal, wato ai Ibn Ma'in ya ce la yuktabu hadisu, ba wai a karɓi hadisi daga wurinsa ba, rubutu ma ba a rubuta, domin akwai wasu a cikin hadisai, akwai waɗanda ana rubuta hadisinsu, sai dai ba za a dogara da su ba. Ana rubuta shi saboda watakila a samu wani mutum domin ya dace daban ya dace da su. Amma irin shi wanda ba za a rubuta hadisi daban, an tabbatar ba wanda zai dace da shi ma gaba ɗaya saboda halayensa. To saboda haka in ka duba jirkice-jirkice da suke cikin maganar ma za ka san hadisin ba ingantacce ba ne. Wanda dai aka ya fi shahara shine hadisin nan na farko wanda muka karanta shi na Abu Hurairata. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. Idan ka karanta ma waɗannan Ƙuraishawa, ka karanta musu waɗannan bayanai duka tun daga farkon sura izuwa nan, ba su yarda da cewa Alƙur'ani zance ne na Allah ba, ba su yarda da cewa lalle lalle ne kai aikakke ne daga wurin Allah zuwa gare su ba, ba su yarda da cewa abin da kake faɗa duka yana nan yana wuyansu, gobe a lahira za a kama su da shi ba. Idan dai ba su yarda da waɗannan duk sun kawar da kai, to ka ce musu, faƙul anzartukum, ni dai na yi muku gargaɗi, na yi muku bayani, kuma na yi muku gargaɗi, na kuma tsoratar da ku fa daga tsawa, irin tsawar da ta sami Adawa da Samudawa. Tsawa ta samu Adawa a cikin iskar da Allah Ubangiji ya fore musu. Su kuma Samudawa dama an yi musu tsawon ne sosai ta halakar da su. Dama an ba su kashedin kwana 3, idan ba su tuba ba, to ga abin da zai same su. To ba su tuba ba, sun kashe wannan taguwa, kuma sun kashe ɗanta, sun yi dai abin da Allah ya hana su duka. Sai Allah ya saukar musu da azaba. To kuma Ƙuraishawa, ina muku gargaɗi akan wa'annan abubuwa da kuke yi. In dai ba ku yarda da abin da Allah ya faɗa ba, watakila wani daga cikin abin da ya sami waɗancan al'ummu zai same ku kuma.
Wannan duka ka haɗa da batun ziyarar nan da shi Shu'ba ibn abin nan Utuba bin Rabi'a, abin da da can muka faɗa game da ya je gunsu, ya gun annabi, ya saurare shi, ya faɗi abin da ya faɗa, sai ya ɗauka ya je gun Qurayshawa ya faɗi abin. Bayan ya ɓuya a gidansa kwanaki 4, to daga baya ya fita kuma ya gaya musu abin da ya gaya musu. Ko da shike ya yi musu nasiha, tunda ya ce musu shi dai yana gani ya fi a bi shi kuma a bar shi da Larabawa. In sun yi nasara a kansa, to su ba abin da ya same su, dama abin da suke so a yi musu. In kuma ya yi nasara a kan Laraba, sun bi shi, sun sallama mishi, to ai darajarsa darajarsa, nasararsa nasu ne, saboda haka su bi shi. Amma duk da haka ina ba su saurare su ba, wato ba su saurari abin da shi Utuba ɗin ya faɗa ba. Wato waɗannan mutane Ad da Samud, iz ja'atuhumur rusul, yayin da manzanni sun zo musu, min baini aidihim wa min khalfihim, a lokacin da su suna duniya sun zo musu, ko kuma can gabanin zuwan su duniya sun zo musu na manzanni. Manzannin Allah ne suna da yawa. An suka ce musu,
ألا تعبدوا إلا الله.
Kada ku bauta ma wani sai Allah, ku bauta mishi shi kaɗai, kada ku haɗa shi da wani daban. Kuma a musulmi, kai musulmi ma akwai haƙƙin tauhidi a kanka. Duk abin da zai same ka, ka sani fa daga Allah ne. In alheri ne, in sharri ne, in daɗi ne, in mara daɗi ne, arziki ne, talauci ne, duk daɗi ne, rashin daɗi, duk abun daga Allah ne. Idan ka yi tauhidi irin wannan kuma ka haɗa zuciyarka wurin Allah, ka fuskance shi, to ko shakka babu idan ka mutu Allah zai maka rangwame. Saboda haka kar ka manta da tauhidi cikin duk abin da kake yi. Watakila ma mutum yana ibada amma Allah ba zai karɓi komai ba, saboda zuciyarsa cike da wani Allah.
قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
Wannan duk dai maganar su Ad da Samud. Suka ce, lau sha'a rabbuna, inda Allah yana so a bi shi ko kuma yana so ya aika wani mutum, ai zai aiki mala'iku ne, la anzala mala'ika, zai saukar da mala'iku, ba mutane ba. Saboda haka tunda Allah bai aiko mana mala'ika ba, fa inna bima ursiltum bihi, dukkan al'ummum jawabin su ya zama ɗaya, sai suka gaya manzannin su, inna bima ursiltum bihi kafirun, abin da aka aiko ku da shi ɗin nan mu mun kafirce masa, ba za mu yarda da shi ba.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة.
Adawa kuma, ka san dama Allah ya halicce su manya-manya, kowane mutum a cikinsu fiye da wato zira'i 60, gashi nan dai sai ka ga mutum kamar garu. Fa amma Adun, amma Adawa kuwa, fastakbaru, suka yi girman kai ga annabi su Hudu, suka ce ba za su bi shi ba. Istakbaru fil ard bi ghairi haqq, ba tare da gaskiya, babu cancanci, ba da cancanta ba, sun nuna kansu ne manya, ba wanda ya kai su. Wa qalu man ashaddu minna quwwa, wane ne ya fi mu ƙarfi ne balle mu ji tsoronsa? A'a, wannan abin da ka zo da shi ya annabi, wato suna nufin annabin zamanin su, abin da ka zo da shi mu ba ruwanmu da shi.
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة.
Shin ba su yi la'akari ba, Allah Ubangiji wanda ya halicce su ɗin nan shi ne ya fi su ƙarfi, shi bai fi su ƙarfi ba? Ya fi su girma, ya fi su iko, ya fi su ƙudura, ya fi su irada, ya fi su komai da komai. To ba za su ji tsoronsa ba, shi ai ya girme su, ya fi su girma.
وكانوا بآياتنا يجحدون.
Duk da haka sun kasance suna inkarin ayoyin Allah, ayoyin da ake karantawa, wato littattafan da suka zo da mu'jizozin da Allah ya bayyana ta hannun annabawansu da manzanninsu, da kuma ayoyin da Allah ya yaɗa su a duniya, wato sasannin duniya duka, duk abubuwan da idonka yana gani ai ayoyi ne na Allah.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات.
Wato Allah Ubangiji yana ce, fa arsalna alaihim rihan sarsaran. Mun aika, wato mun aika musu iska mai tsananin gaske.
في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا.
Fi ayyamin nahsatin da nahisatin duka dai yana daga cikin karatu bakwai ɗin. Linuziqahum, don mu ɗanɗanar musu azabal khizi, azaba mai tsananin wato tozartawa da wulaƙantawa. Fil hayati dunya, a nan rayuwarsu ta duniya ma. Wato mun saukar musu irin wannan azaba don mu tozarta su, mu wulaƙanta su, mu nuna su ba komai ba ne.
ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Wala azabul akhirati akhza, azaban da an tanadar musu, an shirya musu gobe a lahira kuwa, ya fi muni, ya fi kaskantarwa, ya fi kuma wulakantawa, ya fi da komar da su ƙasa, ba su kai kowa ba. Wa hum la yunsarun, su kuma gaskiya ba su da mataimaki da zai taimake su a wancan, a nan duniya ma ba wanda ya taimake su, ya hana musu mutuwa, a can lahira kuma ba wanda zai taimake su ya tare musu azaba.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى.
Wa amma Thamudu, amma Samudu, Samudawa, mutanen Salih, fahadainahum, mun shiryar da su lokacin da suka nemi a fitar, a kawo musu taguwa, a bayyana musu taguwa da za ta ishe su da madaranta da komai nata, kuma Allah Ubangiji ya yi haka nan saboda ya biya bukatan annabinsa, manzonsa Sayyidina Salih alaihi salam. Ya yi musu, Allah ya shiryar da su ta cewa ya amshi neman a bayyana musu wata mu'jiza. La, amma fastahabbul ama, suka zaɓi makanta akan gani, wato akan shi sun ɓata akan shiriya, sun zaɓi ɓata akan shiriya.
فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
فأخذتهم, sai ta kama su tsawar azaba mai ƙasƙantarwa, wato mai ƙasƙantar da su. Watsan azabar ƙasƙancin nan a lokacin ya kama su saboda abin da suka aikata, ko kuma saboda aikace-aikace na kafirci da suke yi.
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah Ubangiji yana ce, amma muminai waɗanda sun imani tare da Salihu kuwa ba su da yawa, amma duk da haka Allah ya kuɓutar da su, kuma sun kasance a rayuwarsu bayan imaninsu suna jin tsoron Allah cikin duk abin da suke yi ko suna bari.
ويوم نحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Wa yawma yuhsharu a'da'ullahi, gobe a rana, wato gobe a lahira, ranar lahira, ranar da ake tara maƙiya Allah kafirai ilan nari, a tara su a kai su a sa su wuta, fahum yuza'un, sai kaga ana koran su na baya, a ture, a kore su har a haɗa su na farko, a dakata sannan a tura su cikin azabar wuta.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Wato, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yawanci idan an kawo irin waɗannan abubuwa na ayoyin Ƙur'ani, sai wani bayanin da zai yaye mana duk wani jahilci ko kuma wani duhu, ya haskaka mana abun mu gane shi sarai. To, Allah Ubangiji yana cewa, hatta idza ja'una, har ranar ƙiyama idan waɗannan kafirai waɗanda sun ƙaryata annabawa da manzanni, idan sun zo mana, to, sai ka ga abin da ba su zata ba zai auku. Wato, jinsu da ganinsu da jikinsu su ne za su ba da shaida a kansu da abin da waɗannan shaidu waɗanda madawwama, waɗanda kullum suna tare da mutum ɗin, abin da suka sani duk a ran nan za su faɗa. Wata rana cikin hadisi, Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Ya kwanta, sai ya tashi daga kamar ya yi ɗan rafkanwa ko kuma ta bacci kaɗan, sai ya tashi na dariya. Suka ce masa, me yasa kana dariya, manzon Allah? Ya ce, ba za ku tambaye, wato yana dariya kuma yana murmushi. Sai ya ce, ba za ku tambaye ni ba akan me ina dariya? Suka ce masa, ya manzon Allah, me yasa kana dariya? Kan me kana dariya? Ya ce, na yi mamakin jidalin da ɗan adam zai yi wa Ubangijinsa ranar ƙiyama. Ba kunya, ba gaira, wato ba dalili, sai ya tsaya gaban Allah ya ce, ya Ubangiji, ba ka amintar da ni akan cewa ba za a zalunce ni ba? Ubangiji ya masa, eh, ba za a zalunce ka ba. Ya ce, to duk abin da zan faɗa za a yi mini? Ya ce, eh, za a yi maka inda gaskiya ne. To sai ya ce, ya Ubangiji, ni fa yau ba zan yarda wani shaida ta zo ta ba da shaida a kaina, wani mutum ya zo ya ba da shaida a kaina ba, kowaye. Ba zan yarda da komai ba sai dai kaina, jikina. Wato jikina ne ya ba ta shaida zan yarda, amma mala'ikunka abin da suka rubuta ɗin ba haka ba ne, ni ban yarda ba. To sai Allah ya ce masa, a wato farko da ya tambaya, shi ba zai karɓi shaida na kowa ba a wancan ranar. Yace, ni ba na isa shaida ba, mala'ikuna alkiram alkatibin su ma ba su isa shaidu ba. Sai ya maimaita maganan sannan Allah kuma ya maimaita masa wannan. Sai ya ce ƙarshe Allah ya ce masa, to za a yi maka haka. Wasu suka ce harshe sai ya kumbura ya cika baki ba hanyar magana. Wasu kuma suka ce haka kurum Allah zai ɗebe magana daga harshensa, sai rufe bakin shi, sai a ce ma gaɓaɓun shi su yi magana. Duk gaɓaɓin da ta yi ta bayyana. To idan an yi haka sai ka ga dukansu za su yi magana. Wato ido abin da ta gani, hannu abin da ta aikata, kafa abin da ta yi, ciki abin da ta ci, al'aura abin da ta aikata, duk kunne abin da ta ji, hanci abin da ta wato ta tsinta, da duk dai gaba ɗaya kowace gaba sai ta ce, Ubangiji, ranar kaza, a wuri kaza, a wuri kaza, an sa ni na yi kaza. Wannan mai faɗi, wannan mai, to duka dai abun zai koma kan mutum. Daga nan sai ya ce musu, Allah ya tsinar da, Allah ya nisantar da ku, Allah kuma ya narkar da ku. A'a, duk wahalar nan ba saboda ku ne na yi ba, yanzu za ku zo ku fallashe ni, ku ce na yi kaza, na yi kaza. Shi kenan komai ya ƙare. To haka ko komai ya ƙare. Wato Allah Ubangiji zai ba ‘yanci ga ɗan adam. Kowane irin abu zai ba shi da yadda hankalin shi zai gane cewa haka ɗin shine gaskiya ne. To a nan wani riwaya kuma an ce idan an zo filin abin nan ƙiyama, za a kira kafiri da munafiki hisabi. Sai a nuna musu, Ubangiji ya nuna musu ayyukansu, kowanne su ya nuna masa aikinsa. Sai ce, a'a, shi kan wannan fa bai yi ba, tuhuma ne aka yi mishi. A'a, wannan wallahi bai yi ba, wa izzatik, ya Ubangiji, ni ban yi ba. To haka yana faɗa, ai rana kaza baka yi kaza ba, wuri kaza baka yi kaza ba, sai ce, a duk wannan an raɗa mini ne, ni ban yi ba. To sai Allah ya sa shikenan, ya sa a ɗebe magana da gare shi, ya je gaɓaɓun waɗanda sun aikata abun su su ba da shaida, kuma za su ba da shaida a kansa. A wata riwaya kuma, Ibnu Lahi'a ya karɓa wajen Darraj Abu Samh an Abil Haytham an Abi Sa'id al-Khudri ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato idan ranar kiyama ta zo, kafiri za a gwada masa ayyukan da ya duka, arraf a sanar da shi da su, a nuna masa su duka, sai ce, a'a, wannan duk ba ni na yi ba. Sai ya yi jidali. To Allah sai ya ce masa, to ga makwabtanka za su ba da shaida a kanka cewa wannan ne aikinka. Sai ya ce, a maƙaryata ne, ƙarya suke min. To ya ce, to iyalanka da jama'arka da danginka da 'ya'yanka Su ma ga a shaidan da za su bayar. Sai ce, ai duk makaryata ne waɗannan. Sai ce, ka to ku rantse, sai su rantse akan abin da suka faɗa. Sannan Allah ya ce, to shikenan, kowa ya je can, ku yi shiru dukan ku ba magana. Sai ya ce ma gaɓaɓun shi kansu, shikenan, ga mutumin ku nan ya yi inkarin duk abin da aka faɗa, to shi ku ba da shaida kan abin da kun sani. A lokacin ne sai a bayyana waɗannan gaɓaɓu, sai su bayyana duk abin da wato Allah Ubangiji, wato Allah ya kaddara musu suka aikata ɗin nan. Ba za a ɓoye komai da komai ba. Kuma idan an yi luwama sai gaɓaɓun, an gama sai ce, to wannan shine abin da alherin da za ku yi, alherin da kun yi mini. Zai ce, ai Allah wanda ya sa kowa yana magana, ya sa mu mun yi magana. A cikin wani hadisi kuma, Jabir bin Abdullahi ya ce, a lokacin da muhajirai waɗanda sun je Habasha suka dawo daga hijirarsu na Habasha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune ya ce musu, ba za ku ba mu labarin ababen mamaki da kuka gani a can ba, ƙasar Habasha? Sai wasu daga cikinsu suka ce, eh, lalle mun ga abubuwan mamaki da yawa. Lalle mun ga wata rana muna zaune, sai ga wata tsohuwa tana tafiya, tana ɗauke da tukunyar ruwa a kanta. Da ta wuce ta wurinsu, sai wani yaro ya zo ya ajiye hannunsa a kafaɗarta, ya ture ta har ta faɗi, sai ta zo kan hannayenta haka. Wannan ruwa, tukunyar kuma ta fashe, ruwan kuma ya salwanta, duk ya tafi. Sai ta tashi ta tsaya, ta kalle shi, ta ce, to, kai mai cin amana ko kuma mara kunya, da sannu za ka san wato sakamakon abin da ka yi ranar da za a je wa Allah Tabaraka wa Ta'ala kursiyinsa, kuma ya tara na farko da na ƙarshe, ranar da hannaye da ƙafafu duk za su yi magana a kan abin da suka aikata. A ran nan za ka faɗi gaskiyanka. Allah ne tsakanina da kai. To sun yi mamaki, ya ta san waɗannan abubuwa duka. Ita wannan haƙiƙa ta gaskata abin da Allah ya gaya wa annabinta a zamaninta. To wannan ya zo daidai da abin da Alƙur'ani ya bayyana cewa gaɓaɓu za su yi magana gobe a lahira.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا.
Sai suka ce ma wato gaɓaɓunsu ko kuma jikunansu ko kuma dai duk waɗannan a'dha nasu, me yasa kun yi shaida a kanmu? Me yasa kun sa baki a cikin abin da ya same mu nan? Kun yi shaida a kanmu.
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء.
Sai suka ce musu, ai Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, wanda ya ba kome kowa ikon magana, to ya ba mu muwa ikon mu yi magana a wannan ranar.
وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Kuma Allah shi ne wanda ya halicce ku a farko, karon farko ma shi ne ya halicce ku. To, kuma gare shi za ku koma. Saboda haka babu wani abun mamaki cikin abun da muka yi.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم.
Wa ma kuntum tastatiruna, ba za ku iya ku ɓoye kanku ba, ko ku sitirce kanku ba, ko ku hana kanku ga ganin waɗannan gaɓaɓu da suke tare da ku ba. Ba za ku iya ku hana, wato, ku ɓoye kanku daga shaidar waɗannan, wato shaidar jinku da kuma ganinku da kuma jikunkunanku, ba za ku iya ku hana su, wato, ba da shaida a kanku ba, domin duk abin da za ku kuna yi tare.
ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
To, sai dai, wato, sai dai kun yi mummunan zato da Allah. Mummunan zatonku da kuka yi da Allah cewa Allah ba zai san yawancin abubuwa da kuke yi ba, to shi ne ya cuce ku. Rashin imaninku da cewa Allah na tare da ku, Allah yana ganin ku, Allah yana jin duk abin da kuke faɗa, kuma Allah ya kewaye, sanin shi ta kewaye da duk abin da kuke aikatawa ɗin nan, wannan mummunan zato shi ya cuce ku. Wato, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a nan ne yana mana wasici, yana cewa: "La yamutanna ahadukum hatta yuhsina dhanna billahi tabaraka wa ta'ala." Kar fa ɗayan ku ya mutu sai a same shi, wato sai ya kyautata zatonsa da Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda shi Ubangiji kansa yana ce: "Ana inda zanni abdi bi." To.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم.
Wato wannan zato mummuna da kuka yi da Ubangijinku ɗin nan, wannan mummunan zato shi ne ya halakar da ku. Fa asbahtum, sai kun kasance yau bayan kiyama ta tashi, min al-khasirin, kuna daga cikin waɗanda sun yi hasara, taɓaɓɓu, waɗanda ba su da arzikin komai, marasa.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم.
In sun yi haƙuri ma wuta ce, wuta ita ce mazauninsu. In ma sun yi haƙuri, to shi kenan su haƙura cikin azabar wuta.
وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
In kuma wato sun gabatar da hanzari, to su ba sa cikin waɗanda za a karɓi hanzarinsu, domin abin da suka yi ɗin nan da gangan ne suka yi shi.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
To, kamar yadda dai muka ce, mutum ya kula da kyautata zato da Allah. Jabir ibn Abdullahi ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kar ɗaya cikinku ya mutu ba tare da yana kyautata zatonsa da Allah ba. Akwai mutanen da rashin kyakkyawan zato da Allah ta halakar da su a nan duniya. Faƙala ta'ala, wa dhalikum dhannukum allazi dhanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min al-khasirin. Wannan aya ta sauka ne akan waɗanda suna munana zato da Allah, ko su ɗauka shi abin da suke Allah ba, wato su yarda dai akwai wani abu da zai ɓuya daga cikin abin da suke aikatawa. Allah ko ba abin da zai ɓoye gare shi. Murya ne, aradi ne, ko jauhari ne, duk dai abin da ya shafi aukuwa a duniya, to duk shi ne ai mahalicin shi, ya zai ɓuya gare shi? In kana magana sai Allah ya halicce shi, maganar nan zaka maimaita shi kai. In kana kuka, to duk sai Allah ya nuna maka kaifiya. To duk da abin da zaka yi shi, abin da zaka faɗa duk Allah ya sani. Ya zaka ce Allah zai wani abu da zaka, kamar yadda mutanen Ta'ifa suka ce, shin suna hira, shin yanzu abin da muke duk Allah yana ji? Sai ɗayan su wai shine gwani, ya ce, eh, in mun ɗaga murya kam zai ji, amma in mun shi ƙasa ƙasa, to ba zai ji ba ne. To saboda haka, wa dhalikum zannukum allazi dhanantum bi rabbikum ardakum, ya halakar da ku, fa asbahtum min al-khasirin, kun wayi gari cikin wato taɓaɓɓu, waɗanda marasa arziki, marasa nasara.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Wa qayyadna lahum qurana. Ubangiji ya ce mun shirya musu abokan tarayya waɗanda kullum suna tare da su. Lahum qurana, mun sanya suna tare da su, wato abokan zama, shaiɗanun bani Adam da shaiɗanun aljannu duk kullum suna tare da mutum.
Inda Allah wa man ya'shu an dhikri nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Haka mutumin da wato ya makance ko ya bar ambaton Allah, baya tunanin Allah ko yana tunaninsa a bisa fuskan da bai dace ba, wa'annan a duniya ma ba su da abokai sai shaidanu, lahira kuma ba su da wasu waɗanda za su kasance tare da su sai waɗannan shaidanu na mutane da abin nan. Kaga duk mutumin da ya ɓata ya ci gaba akan ɓata, to yana da abokan da suna tura shi akan waɗannan abubuwa. Aƙalla dai yana laifi suna ganin laifin nan ba laifi ba ne, su nuna masa su ba sa ƙyamarsa, ba ruwansu da abin da yake yi. To wannan masifa ne babba.
وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس.
Innahum kanu khasirin. Wato, wa qayyadna lahum qurana'a fa zayyanu lahum. To saboda haka kowane mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum yana da ƙarini. Kowane mutum yana da abokin bi, abokin tarayya wanda yana bin sa duk inda ya shiga daga aljannu. Amma nasa shi alaihi salam shi ma yana da shi, amma nashi sun musulunta. Na sauran mutane ne tukuna dai ba su musulunta ba. Saboda haka ko mutum, kowa in bai yi mai da hankali ba, zai fara jin shawarar da ta take zuwa daga zuciya. Sai ka ga kana abun nan laifi ga ta nan kana ganin ta laifi, sai ka ga, ha, me zai yi wannan karo ne bari yi, sai ka aikata shi, gobe a lahira ko sai ka rasa abin da za ka faɗa. Wa qayyadna lahum qurana'a fa zayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Sai su jeranta musu, wato wannan qurana din sai su jeranta mutum wanda suke tare da shi ɗin nan, su gyara masa abin da yake aikatawa, abin da ya wuce da abin da yake ciki, duk su ce masa ai daidai ne, duk abin da kake yi da duk daidai ne, kuma har yanzu kana cikin daidai din ne. Wa ma khalfahum, kuma har abin da, wato abin da yake gaba da abin da ke baya, duk gabaki ɗayan su sun ɗauka, sai sun nuna musu masu kyau ne, su aikata su. Wa haqqa alaihim alqawl, sai azabar Allah ta tabbata a kansu, fi umamin qad khalat, cikin wasu al'ummuma halin su irin nasu, qad khalat min qablin, can gabanin sun tafi, al'ummun da suka wuce can gabanin su. Min aljinni wal ins, daga aljannu da mutane. Su waɗannan qurana as-su'i ɗin nan daga aljannu da mutane ana samun su. Innahum kanu khasirin, lalle su taɓaɓɓu ne, marasa ne, masu hasara.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Sun yi shawara, Qurayshawa sun taru, suka ce, kun gani, ku ne shugabannin harshe a Larabawa, ba wanda ya fi ku fusaha wajen shi'ir ne, wajen saji ne, qaridu shi'ir da menene, duk ku ne gaba. Ya Muhammadu zai zo da wasu zantuka sai ku ce ba za ku iya ba. Ku yi ƙoƙari. Ba abin da ba su yi ba, sai suka ga dai Ƙur'ani dai daban ne da zancensu, daban da waɗannan abubuwa duka, kamar yadda Utuba ya gaya musu. Sai suka ce, to in haka ne, yara bayi wawaye san ƙananan mutane duka a tara su, a ce musu, duk lokacin da kun ji Muhammadu yana karatu sai ku yi ihu, ku cakuɗe abin da yana faɗa, ku faɗi ko yasassun maganganu da abubuwan banza ku faɗa har muryoyinku su hau tsana da muryan shi, sai ba za a ji ma abin da yake faɗa ba, a huta. Shi ne ya ce, suka ce, wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
To abin da ya kamata ku yi da kenan, duk lokacin kar ku saurari wannan Alƙur'ani, kar ku saurare shi, ko an karanta a gaban ku, kar ku mai da hankali wajen sanin ma'ana ko kuma jin abin da yake faɗa. Ku rabu da shi, sai dai ku yi ihu, ku yi abubuwa dai, ku yi wato shaƙiyanci da mutane ‘yan iska suke yi. Ku yi iskanci har ku kasance babu wanda yana cikin ku yana jin Ƙur'ani, saboda watakila ku rinjayi Muhammadu kan abin da ya zo da shi ɗin nan.
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا.
To, lalle za mu ɗanɗanar ma waɗanda suka kafirta, kafirai za mu ɗanɗanar musu azaba mai tsananin gaske.
ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Kuma za mu saka musu akan abin da suke aikata da mummunan abin da ya fi sakamako. Wato ma'ana duk abin da suka aikata ɗin nan sai mu saka musu da abin da ya fi shi muni. Muminai ko, ahsana allazi kanu ya'malun, za mu saka musu da abin da ya fi wato alheri da suke ma alheri, ya fi kyawun abin da suke yi shi kyau.
ذلك جزاء أعداء الله النار.
To, zalika, haka ne lamarin, jaza'u a'da'illahi nar, sakawa ko kuma sakamakon da za a ba maƙiya Allah kafirai wuta ne. Ba su da wani sakamako sai wuta. Wuta kuma a lahira ba wai wutan furawa ba ne, wato gida ne, gidan yari ne wanda ya cika da azabobi iri-iri. Cikinsu wato wuta kanta wadda take ƙone mutane ɗin nan sashe ne cikin nau'o'in azaban da suna cikin wannan wato gida.
لهم فيها دار الخلد.
Wato suna da a cikin wutan gidan dawwama. Dukkansu in sun shiga wuta ba za su fita ba, su kafirai kenan. An haife su kafirai, sun rayu kafirai, sun mutu a cikin kafirci. To za su dawwama cikin azabar wuta.
جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Sakawa ne kan abin da sun kasance suna yi na inkarin ayoyinmu.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا، نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
وقال الذين كفروا, sai kafirai su ce, a ran nan su ce, ربنا, ya Ubangijinmu, أرنا الذين أضلانا, ka nuna mana waɗannan ƙurana'u namu ɗin da suka ɓatar da mu nan, suka ɓatar da mu a duniya. Yau ka nuna mana su saboda mu sanya su a ƙarƙashin mu cikin azabar wutan nan, mu daddage, wato mu tauna su kuma mu matsa musu da ƙafafunmu, mu tattaka su da ƙafafunmu, saboda su kasance su ne mafi kaskanci, ko kuma saboda su kasance a ƙarƙashin mu, ƙarƙashin ƙafafunmu, su ji zafi fiye da mu. To, in ce lokaci ya yi.
Akwai tambayoyi kamar haka. Ɗaya yana tambayan hukuncin shi kafaran Ramadan a bisa zaɓi ne na mutum ko ko dai dole yadda aka bayyana ciyarwa da 'yan tabawa ko azumi?
Bisa takhyiri ne, kowanne abin da kana da shi, shi ne za ka yi shi. Wato kana da ciyarwa, za ka ciyarwa. 'Yanta bawa, sai ka 'yanta bawa. In baka da shi, ka yi ciyarwa. In baka da shi, ka yi azumi. Ya bisa wannan tartibi.
Akwai wannan na tambaya ko ya halatta mai azumi ya yi ƙaho, a yi masa ƙaho da azumi?
Ana iya yi in dai ba an tabbatar jinin da yake fita ba zai sa shi ya suma ba. In dai ba zai kai shi ga wani ciwon da ya fi ciwo ko cutan da ta fi abin da shi ke ji ba, to yana iya yin ƙaho. Amma don jini ya fita, kamar hadisi nan na aftarar alhajim wal mahjum ba, to wannan hadisi ai ba a yi aiki da shi ba.
To wani yana tambaya hukuncin mutumin da ya shekaru da yawa, wanda shekaru sun sa ba zai iya azumi ba. To ciyarwa ya wadatar, ya isa masa?
Ya isa masa, don ba shi da wani hope na cewa zai samu lokacin da zai biya. Shekaru sun riga yawa sun tafi. Saboda haka ciyarwa ita ce za ta ishe shi.
To wani yana tambayar hukuncin mai azumi sai ya suma, wani abu da ya same shi wanda hankali ya gushe. Azumin wannan ranar ya ɓaci ko ko?
To mutumin da ya haukace kam shikenan, ai lamarin ya tafi, don abin da yake yi ba zai sani ba. Almughma alaihi, in an tabbatar igma'i din bai daɗe ba, to ba komai, amma in ya daɗe har abin da yake fita daga jikin shi ba zai sani ba, to ai shikenan abun ya kai ga haka. Azumi ya ɓaci.
To wannan yana tambayar hukuncin mutumin da ya shika a cikin fushi, wanda fushin da ya kai baya iya rarrabe abubuwa.
Ko wannan shiga nashi yana aukuwa?
Eh, to ai dama mutum ba ya saki matan shi sai dai ya yi fushi. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Saboda haka shi Ibnu Taymiyya ya ɗauka cewa ina ce babu talaq fi ighlaq, la talaqa fi ighlaq. To wannan hadisi haka ne, amma sun ɗauka ighlaq ɗin, sun ɗauke shi wani abu daban ne, ba wai abu nan fushi kurun ba. Ana nufin dai wato idan kama mutum baya saki matan shi a hali, wato sai dai in kamar hankali shi gaba ɗaya fita. Amma don ya yi fushi, ai in ya saki matansa ta saku. Wannan mazhabar Malik da Shafi'i da Abu Hanifa dukansu sun zauna akan haka. Ahmad bin Hanbal, yawancin mabiyansa na da duk haka suke. Sai bayan karni na wato shida, bakwai an shiga na takwas, Ibn Taymiyya ya yi ifta'i cewa ai ighlaq ɗin nan na fushi ne. Saboda haka wanda ya yi fushi ya saki matansa, shika bai zauna ba. To shine saboda haka wato kaga shikan mahaukaci ba za a ɗiba ba, za a ce shika ba. Ba za a ce shika ba. Na manta cikin magana. Kasan Hausa yana war da ni, na sai dai haƙuri. Wato haka nan to, amma mutumin da ya sha giya da gangan, kagan ya yi shika, sakin shi za mu yi la'akari da shi. Mu yi masa muhasaba kan wato mummunan abu da ya yi, ko ya sha maye, ya sha wasu abubuwa kamar ƙwayuka da sauransu, in ya saki matansa, za mu yi masa lissafi akan ya saki matansa. To idan kuma ya yi fushi ne ya saki matan shi, to shikan tana nan. Ko an gane magana? To saboda haka ba abin da zai hana mishi a yi masa muhakama kan wannan abu.
Akwai wanda ya aiko a WhatsApp yana cewa mutum ne ya kai shekara 10 ba a iya fidda zakan fidda kai, bai bayar ba. To yanzu kuma ba ya da yanda zai, ya kenan hukuncinsa?
Me yasa da can, me yasa ya hana? Ba shi da abun ko yana da shi ne a hana?
Sai to ko alaman jahilci ko?
Jahilci ne? Yana da abun.
Yana da abun lokacin bai ɗauka ma wani abu ba ne sai baya fitarwa. Amma yanzu
To sai ya fitar duka sai sadaka mana. Ba shekara guda sau ɗaya, shekara 10 ba sau ɗaya ba ne?
Na'am.
To ya auna ya sa ya sadaka da shi.
Na'am.
A kuma na bana kuma na shekaran da ya tuba, a shi kuma yi kamar yadda mutane suke yi.
Na'am. To in ba shi da shi ko?
In ba shi da shi ba komai.
Na'am.
In ba shi da shi ba komai.
Masha Allah.
الرحمن الرحيم. عليهم غير
آمين يا رب.
ولا تكلنا إلى أنفسنا.